Ana gwagwarmaya shekara 40. Kullum ana kashe mu, ana zaluntar mu. Kai, ko gini ne aka ce ga wata gida za a rusa, sai kuma aka mutane wanda za su rusa gidan suka zo duk yawansu, ko dai yan ƙasan ne za su zo su zauna ƙofar wannan gidan su zauna. Mun zo rusa gidan su, mu gidan nan za mu rusa, za mu rusa gidan nan, mu gidan nan za mu rusa, za mu rusa gidan nan. Sai gidan kawai saboda maganar su sai ta rushe. Dole su tashi su yi aiki. Kai kuma ɗan ƙashin kanka za ka tashi ka yi aiki. Ba za ka jira wani mutum ba ne ya ci masa da zuma ya maka tunani. Bayan da za a yi ku shekara 40 wani ƙato ya sha giya ya zo yana kashe ku, ko kuma kun kawai ku zauna kuna zura masa ido. Yan uwa, kai fa kana da hankali, kai mutum ne fa mai hankali, tashi ka yi amfani da hankalinka wajen ba mai harka gudunmawa da iliminka da basiranka da hikimanka, ka aje tsegumi. Wannan babban illa ne tsegumi. Bayan da za a yi wani shi yana tunanin ga gudunmawar da zai bada a harka, kai kana ganin ga abin da zaka bada, wai ka ce shi a tafi sai aje wannan gudunmawar da yake badawa ya zo ya irin gudunmawanka. Kai kana ganin cewa abin da ya gudunmawar da zaka bada shi ne. A musulunci akwai wanda shi fa ba abin da iya waƙa ne. Ka duba tarihin musulunci, mawaki ne, mawaƙin manzon Allah, shi waƙa iya. Da za ka ji yaƙi ma za a kwama shi, sai ya dinga ce musulmai dai sai mazan mazaje musulmai, ku ne jarumai, ku ne kaza, yana tsima su. Amma da yaƙi ya kashe masa, to ka je ka tunkare su, ya ce eh, ni ba dai ni ba, ni waƙa na iya. To da Allah aka ce a taɓa shi yayi wannan abu. Su kuma da suke jihadin sai ya ce musu, shi kuma zai zo ce musu a taɓa ku zo mu yi waƙa, mata waƙa ko muna sai mu jarumai, sai mu jarumai. Kowa zai tashi aikin da ya dace ne. Ba za ka tsaya wani mutum ba ne ya ci masa da zuma ya maka tunani ya faɗa maka aikin da za ka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.